Ne a cikin hijabi yake magana hijabi a haƙƙin makhluki, kai abin halitta akwai abin da idon ka bai iya gani ko duk makanta ko raunin gani, to amma shi abin ai bai koya ba. Kamar yadda Allah ya ce huwa al-awwal wal akhir wal zahir, zahiri ko ya shiga cikin hijabi. Shi ne ce to kar ka ji an ce hijabi, a'a hijabi a cikin haƙƙin makhluq kai abin da halitta ne, ba a cikin haƙƙin khaliq ba. Wa humul mahjubuna su ne ababen sha maka cewa. Wal bari Ubangiji mai kagan halitta, jalla ismuhu wanda girman sa ya sunan sa ya girma, muna zawun abin tsaftacewa ne, amma ya hajibu ga abin da yake sha maka ce shi. Inda wato don shamaki inna ma tuhidu kewaya ne bi muqaddar abin kaddarawa masu abin gani an ce baka ga abu kaza ba, baya mun yana da ainihi kenan. To Allah yana da ainihin da za a gan shi. Ban ga ginin can ba ai gini wani abu ne, ban ga ɗakin can ba ai gini wani abu ne. To shi Allah yana da hissu ne, laisa ka mislihi shay. Ba za ka ce ba haka ba. Saboda haka walakin amma wajen mu shamakansa ala absari halki bisa basan la tudrikul absar ko absar halki wa basairi da basirin ko idrakati da riskan ma sha da abin da ya so kai ba sha wa mata sha yadda ya so da wanda ya so kalla ka kaulihi ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kalla tsawa innahum haqiqa su an rabbihim lamahjubuna, wallahi ababan sha maka cewa ne ga barin ubangijinsu. A kawai faɗinsa a cikin hijabi hadal hadisi a wannan hijabi hadisi al-hijab. Wa idza kharaja malakun, idan mala'ika ya fito daga hijabi, wajibu an yuqala, ya wajaba a ce inna cewa shi hijabun hijabi ne hujiba wanda aka sha maka ce mar'ahu wanda ya gan shi mina mala'ikati daga mala'ikunsa. Wa anil iddila'i gaban tsinkaya alama dunahu bisa abin da ke kuma bayansa min sultanihi na mulkin Allah wa azamatihi da girmansa wa ajaibi da abiban mamakin malakutihi mulkinsa wa jabarutihi da jabarutiyarsa. Wa yadullu alayhi ya yi nuni a kansa a cikin hadisi kawai Jibrila faɗin Jibrilu anil malikin da zai kharaja ga mala'ikan da ya fito min wara'i bayan sa ji Jibrilu ya ce inna hadal malaku, wannan mala'ika ma ra'aytuhu ban gan shi ba munzu khuluqtu tun da aka halicce ni. Qabla sa'ati hadha gabanin wannan lokaci. Fadalla ya yi nuni ala anna hadha hijab, cewa wannan hijabi lam yahtassa bai keɓantu da zati ba. Wa yadullu alayhi qawlu Ka'ab, faɗin Ka'ab yana nuni a kansa a cikin tafsirin Sidratul Muntaha. Qala ya ce ilai kayan da ilmul mala'ika, sanin mala'iku ya ƙare a Sidratul Muntaha. Wa inda ainihin Sidratul Muntaha ne yajiduna suke samun amran lahi horon Allah. La yujawizuha ilmuhum, sanin su bai ƙetare ta ba. Amma qawluhu cewa da yi allazi lirrahmana, wanda yake kusa da rahmanu wa yuhmalu ana ɗauka shi ala hasbil mulafi, cewa ya lirrahman. Idan an ce abu kaza yana kusa da kaza to abin yana da ainihi kenan. To can ya ce an ɗaukaka ni har na kusa da shafi sama, har na zo shamakin da yake jibanta Ubangiji Rahamanu. Sai ce to abin da ake nufi nan yana ganin yali arshen rahamani ne ba rahamani ne ba, yana jikin al'arshin Ubangiji. Aw amran ko wani horo ma min azimi da girman ayati ayoyinsa ayan mubadi ko mubaran haƙaƙi haƙiƙo ma'arifin imani wato min ma huwa daga abin da yake adam mafi sani biyu da shi. Kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani da ya ce wasu anil ƙaryata, wasu anil ƙaryata, ka tambaya alƙarya, ai adadin ƙaryati wal ila allati aqbalna fiha, ko lokacin da Annabi Musa da Annabi Yaqub suka dawo ƴan uwansu suka ce ɗansa ya yi sata ba, suka ce wasu anil ƙaryata, ka tambaya alƙarya wal ila allati aqbalna. To a nan ya za a tambaya alƙarya amma ce ka tambayi Zaria, ai ba zai yiwu ba, sai dai ka tambayi mutanen Zaria. To Qur'ani ya faɗi wannan wasu anil ƙaryati, to shi ne daidai da yali rahmana ɗin nan yali.